يقال ماذا يا شيخ؟ سأرسل لي حاكمنا.
لا يقول هلك.
لا يقول هلك النبي.
نعم.
نعم، حاكمنا يحتاجون إلى فتوتكم على هذا لأنه قال شيء واحد.
لا.
توفي ومات النبي.
لا.
نعم.
وأفضل من التحق أن يقال ارتحق بالرفيق الأعلى بس.
أبدل نعم، إلى الرفيق الأعلى بس.
نعم.
ليس هلك النبي سوء الأدب.
لا، ما يجوز
سوء الأدب مع النبي.
بس يقول توفي النبي، مات النبي صلى الله عليه وسلم.
ها؟ نعم، جزاكم الله خير.
Wato dan biɗa masifa ne. So yake sai ya lakana wa wannan malamin cewa in aka ce wa annabi ya halaka su adabi ne, sai ta a la ya jus. Yanzu wannan bai ishe dan biɗa abin kunya ba. Ka zo gaban malami toshe ma hanci yake saboda warin biɗa malam da rashin fahimtar addini. Ka taho kana kazamin ka ga jahilci ga biɗa, kuma kana so ka cusa mai magana a baki wai cewa wai su adabi ne. Haka fa kuke cusawa malaman ku maganganu a baki da za a kawo ku da yake can su suna da ilimi, masu abin ne da kansu, duk da ba wai ba sa kuskure ba ne. So amma kana ƙoƙarin sa mashi a baki cewa su'ul adabi ne, shi kuma ya ce maka a la yajuz, shi kawai fahimtarsa bai halatta ba. So saboda haka ku ji tsoron Allah, irin wayannan abubuwan da kuke zuwa kuna yi, kuna ba mu kunya a ƙasashen Larabawa suna kallon Najeriya da kima, amma ire-iren ku kuna zuwa kuna zuba mana da kima. Yanzu ka bar Alkur'ani ka tsallaka. To mu kun manta cewa mu ba wai malamai muke ba kamar yadda ku kuke ba malamai. Kuma su malaman suka koyar da mu in sun yi fata wanda ya saba wa asali, mu aje maganar su mu ɗauki abin da ya zo cikin Kur'ani da Sunna. Ka manta cewa wannan ita ce ka'idar mu? To na rantse maka da Allah, ko Ibn Taymiyyah ya dawo duniya kamar tambayan da ya saba wa Alkur'ani da Sunna, ba wai wani malamin Saudiya ba. Fatali za mu da magana Ibn Taymiyyah, mu ɗauki maganar Allah da ta Annabi. Kai, magana Ibn Taymiyyah nawa muka aji? Magana Imam Malik nawa muka aji? Ka gaya min malami ɗaya da wanda za a ciyo ga fatawarsa ba a samu wanda ya saba mata ba, babu shi. Shikenan kawai sai mu zo mu, ku da yake kun saba sai abin da malamai suka gaya muku. Yanzu ka tafi Saudiya, rigimar da ake anan ka kai ta can, wai su faɗa maka cewa in an ce annabi ya halaka su adabi ne, kuma kana so shugabanni su ji ana zagin annabi. Wannan rashin tunani ne. Ka je kai karatu ka binciko da kanka yafi ka je ka tsaya kana bin wani malami ya gaya maka ra'ayinsa. Wannan ra'ayinsa ya faɗa, ra'ayinsa ne. In yayi daidai mana tare da shi, in bai daidai ba wannan bai taɓa zama hujja a kanmu. Wasu bai ma san ƙadiyar da ake kai ba, bai san wace ƙadiya kuke kai ba, sannan yana ma halin tafiya ne ba a natse yake ba. Akwai rashin ladabi a cikin lamarinka, akwai rashin ladabi da rashin girmama ilimi. Mutum yana tafiya baka san wace uzuri yake tare da shi ba, ka zo kana tambayan shi ya baka fatawa. Rashin ladabin da kuke a Najeriya shi kuke zuwa kuke wa malamai a can wajen, kuna zubar mana da mutunci da kiman mu. Saboda Allah fa. So mu koma kan magana. Malamai sun tattauna game da kalmar cewa annabi ya halaka, an aka ce kalmar halaka aka dangana wa mutum. Wannan mu mun san kalmar halaka a Hausa kalma ce mai hatsari, kalma ce da bata da kyau. Shine in an ce mutum ya halaka, to mutum ya ɓace kenan. Wanda ku kanku a Hausan na kuma akwai kalmar da in wani bahaushen yayi zagi ne a wajenka. Wani kalman kuma ba zagi bane so a wajensu a Hausan ma ba ma sai an ji Larabci ba. Akwai kalman da in wani bahaushen ya batsa ce, amma a wajen wani bahaushen ba batsa bace. A Hausan na kuma ba ku gama haɗuwa ba ma, bare ka koma batun maganar Larabci. Kalman halaka aka ce yana nufin ma'ana mutuwa. To shine ya rage yanzu a dangana wa annabi ya halaka. In aka ce wa annabi ya halaka da ma'anan ya mutu ya yi wafati, an yi laifi. Shine shi malamin da yake ganin cewa a ra'ayin shi bai la yajuz, saboda shi ma ya kafa hujja ne. Bari ka ji hujjansa. Kuma wannan hujjan malamai ma sun ci gyaran su akai. Kuma daga cikin malaman da suka ci gyara akan wannan akwai Harawi. Harawi kuma yana cikin babban malami kuma sufi ne, wanda yake da littafin Manazilus Sa'iri, wanda Ibn Qayyim ya zo ya sharhi, ya rubuta littafin Madarijus Salikin, yana naƙadin wasu maganganu da basu dace da sunna ba na Harawi.
Kuma sufi ne. Nawawi ya kawo magana, amma bari ka ji su malaman da suke ganin cewa ba za a iya isti'malin halaka ba, dalilin kawai ƙwaya ɗaya ne, shine wannan ayar da Allah ya kawo ta, yace staftunaka qulillahu, sai ce yuftikum fil kalala, sai ce me in imru'um ne halaka laysa lahu waladun wa lahu me wa lahu uktun falaha nisfu ma taraka kenan. Suka ce abinda ake iya ɗabbakawa ga mutumin da ake ɗabbakawa ya halaka shine mutumin da ya mutu bayi da 'ya'ya, bayi da kowa, to shi ake cewa ya halaka. Shi yasa suka ce wannan ayar dalili ne, saboda Allah ya ce laysa lahu me laysa lahu waladu wa lahu uktun falaha nisfu ma taraka, kalala kenan. Sai suka ce to in aka yi itlaqin kalman halaka, to in dai za a ce mutum ya halaka, to za a ce ma wanda bai bar 'ya'ya ba ne, bai bar baya, bai da zuriya, to shine za a ce mai ya halaka, saboda kaman shi halaka ziyadatun ne alal mauti, kaman mutuwa ne da gari. Ka ji fa dalilin, madadin ka je kai bincike, a'a ka gane saɓani ma aka yi, shi ga dalilin da ya kafu akai. Amma sai ga shi malamai da dama sun yi naƙadi kan wannan, saboda gashi nan sun kawo, kaga Harawi ya kawo wannan magana a inda yake cewa idan an ce wa yuqalu halaka fulanu iza mata, Harawi abin da ya faɗa kenan. Sannan a cikin jawabi sai ya sake cewa akwai ayoyin da suka zo da wa'annan kalmomin da yawa, kamar misali da Allah ya ce li yahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyinatin, kaga kalman halaka kenan. To da kuma ayar da ta zo cikin Qur'ani yake cewa wa yahlika wa sai yake cewa wa yuhlikal hartha wan nasl, kaga wa'annan ayoyin duk suna maganan halaka. Wa ma yuhlikuna illa dahar, kaga wa'annan ayoyin suna magana akan mutuwa ne, wato halaka kenan shine ma'ana mutuwa. Malaman da kuma suka kafa hujja kan cewa kalman halaka ba ta nufin cewa mutumin da bai da zuriya ne, sai suka ce akwai hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kanshi Annabi ya yi istimalin kalman halaka akan annabawa, a inda yake cewa wato kanat banu isra'ila tasusuhum, sai ce anbiya'uhum, sai ke cewa kullama halaka nabiyun khallafahu ko khalafahu nabiyun. Duk lokacin da wani annabi ya rasu, ta ce bani Isra'ila sun kasance shugabanninsu na musu siyasa, ma'ana siyasa shugabanci, suna jagorantansu. Duk lokacin da wani annabi ya mutu, sai ce kul, ka kalmar da annabi ya amfani, kullama halaka nabiyun, kaga kowane annabi kenan. Duk lokacin da wani annabi ya rasu, to sai Allah ya maye gurbinsu da wani annabi. Ga ta nan cikin suratul Yasin Allah ya kawo wadrib lahum masalan ashabal qaryati iz ja'ahum iz ja'a ahal mursalun, haddi zuwa da yake cewa fa'azzazna bi thalisin faqalu inna ilaykum mursalun fa'azzazna bi salisin. Duk lokacin da wani annabi ya tafi sai Allah ya ƙara, sai ya tura biyu, Allah ya ƙara da na uku, amma duka suka ƙaryata su. Allah da kansa ma sai da ya isti'malan halaka akan annabi Yusuf. Allah ya ce walaqad ja'akum Yusuf min qablu bil bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bi hatta iza halaka qultum lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula. Hatta idza halaka, kaga kanshi Allah ya amfani da kalmar halaka akan annabi Yusuf. To dalilin da yasa kenan malamai suke cewa duk wa'annan annabawan da annabi ya isti'malin halaka akan su suna da zuriya, kuma galibi zuriyarsu sukan zama annabawa bayan su. Yace kamar misalin annabi Zakariya da annabi Yahaya, kamar misalin ga yanan da suna annabi Suleiman da annabi Dawuda. Yace duka wa'annan annabi kuma da ya tashi jami'i yace kowane annabi ya halaka, ma'ana ya mutu, to sai Allah ya maye gurbinsa da wani annabin. Kaga dalilin da yasa wasu suka yi wancan nakali kan wancan aya, su wa'annan kaga dalilan da suka kafa hujja da shi, wancan kuma sun kafa hujja ne da wancan aya, wancan aya kalala da take magana cewa in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu uktun falaha nisfu ma taraka, nufin cewa wanda bai da zuriya. To sai dai anan magana ta ƙarshe shine kaga wannan ya tabbata cewa kalmar halaka ba laifi bane, yana nufin mutum ya rasu. To sai dai a nan wajen tunda mu Hausawa ne, shawarar da nake bayarwa shine tunda tana ɗaukan wata mummunan ma'ana a nan, to bai kamata mutum ya yi amfani da ita ba. Wannan ita ce shawara ta kan Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda jahilan da basu fahimci karatu ba sai su iya ɗaukan cewa kamar ana muzanta wato ainihin Ana yin mummunan ladabi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce magana ta da zan yi game da wannan kadiya. Amma ku ji tsoron Allah, ku daina zuwa kuna ba mu kunya a ƙasar Saudiya. Ku daina. Wannan abun kunya ne. Amma ga maganan a ilmance, shi ma ɗin da ya ce maka la ya juzu, ga wancan fatawar da ya dogara a kai. Wanda suka ce juzu su ma gashi fatawar da suka dogara kuma sun fi shi hujja. Wannan ita ce, kuma ana faɗin wani ba zai zama dalili ba sai in yana da hujja mai kwari. To shi yasa ya kamata a je a dinga karatu ko shine. Allah ta'ala ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.